Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Har yanzu muna cikin littafi mai suna Nazir, wanda marubuciya Abida ta wallafa. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Aisha Ahmad Ibra don jin yadda za ta kasance. Kallonta ya yi da sauri ya ce, Hajiya Safiya ta haihu ne? Murmushi ta sake yi ta ce, Allah ya sauke ta lafiya, an samu ɗa namiji. Hamdala ya shiga yi yana sake yi wa Allah godiya da kyautar da ya bashi. Nan fa ya shiga kiran ‘yan uwa da abokan arziki yana sanar musu, har su Jadda sai da ya kira ya sanar musu. Sai da Momi Safiya ta shirya mu tsaf ni da jariri kana ta huta. Jadda ta zo tare da autarta Mubina, tare suka ci gaba da kula da ni da Jaddan da Momi Safiya, domin kuwa wata kulawa Jadda take bani ta daban. Ranar suna yaro ya ci suna Muhammad Nazir. An yi shagulgula sosai, an yi ɓarnar naira kamar ba a san zafin nema ba. Na samu kyaututtuka daga abokan arziki, wasu ma ban san su ba. Taro ya tashi lafiya, kowa ya watse, an bar amaryar jego da jaririnta. Shiryawa muka yi muka bi Jadda Kano, dan ta ce ba za ta bar ni a nan babu mai kula da ni ba. Babu yadda Alhaji Bashir ya iya, haka ya haƙura muka tafi. Na samu tarba mai kyau daga dangin Jaddan har ma da babansu. Ga ɓangaren Hajjo da yaranta babu wanda ya taɓa zuwa da niyyar duba ni da jariri. Sai kuma gashi ta zo tana mitar ban je sashin tana gaishe ta ba. Jadda ce ta yi mata taskana ta bar maganar. Ita kuwa Hajjo kiran Na'ima autarta ta yi. Ta tsara mata ƙarya da gaskiya wai su Jadda sun ci mata mutunci akan matar Bashir. Yanzu Jaddan ce take yi miki hakan? Faɗin Na'imar kenan. Eh, shikenan Hajjo, yanzu zan shigo gidan. Sai kin ƙaraso to. Na'ima tana zuwa suka fita sashin Jadda. Abida na zaune tana shayar da yaronta wanda ya yi wayo sosai masha Allah. Babu ko sallama suka shigo falon kamar waɗanda aka jefo. Kallon su ta yi ta watsar don ita ba ma ta san Na'imar ba, don tun zuwanta ba ta zo ba. Wani ashar Na'ima ta lailayo ta ajiye, jin wannan mugun ashar ya sa Abida ta sake duban su. Haba baiwar Allah, wannan ashar kamar 'yar maguzawa, ƙugu Na'ima ta kame, ubanki ba maguze. Ajiye yaron hannunta ta yi jin ana neman zagar mata iyaye. A'a baiwar Allah, kada ki sake zagin iyayena ba. Nan fa hayaniya ta kaure a falon. Hayaniyar da Jadda ta jiyo ya sa ta fitowa don ganin me ke faruwa. Nan fa abin ya dawo kan Jadda. Na'ima ta shiga rufa mata rashin kunya, ita kuwa Jaddan shiru ta yi tana zuba wa sarautar Allah ido. Kwanci tashi ba wuya, yau gashi mun ɗauki watanni 3 a Kano. Momi Safiya ta zo duba mu har sau biyu. Daɗin Nazir da kansa ya zo tafiya da mu. Duk yadda Jadda ta so ta hana shi hakan bai yiwu ba. Mun sauka a Abuja lafiya. Na so mu tsaya a gidan Momi Safiya amma Daɗin Nazir ya ƙi yarda. Haka dai rayuwa ta ci gaba da tafiya, yau fari gobe baƙi. Momi Safiya ta haifi yaronta namiji wanda ya ci suna Ibrahim Khalil kuma suke kiransa da Khalil. Daga kansa bata sake haihuwa ba. Ni kuwa yanzu yara na uku, dan na sake haihuwar yara biyu wato Bilal da Humaida, wanda ake cewa Labiba saboda sunan ƙanwata kenan. Shi yasa ma na sa mata sunan saboda na riƙa tunawa da ‘'yar uwata da ƙaddara ta raba ni da ita. A ɓangaren Hajiya Balaraba kuwa tana zaune har Daɗi ya fito ya same ta. Ɗan kallon shi ta ce, Daɗin sa har ka fito ne? Ido ya lumshe don duk sanda ta kira shi da wannan sunan yana jin rauni daga cikin zuciyarsa. Ba don komai ba kuwa sai sanin su ɗin ba jininsa ba ne. Nan ne abin da yake taso masa ya ɗan yi murmushi, wallahi na fito. Miƙewa ta yi, to bari na sa a shirya abinci. Oke kawai ya ce mata, ita kuma ta wuce zuwa kicin inda ‘'yan aiki suke ta hidimar haɗa abinci. Haɗa baki suka yi gurin gaishe ta, baki ta taɓe tana amsawa kamar ba ta so, ba su damu ba don sun san halin uwar ɗakin tasu, daga ita har yaranta, wani lokacin ma gara ita a kan yaran. Umarnin su fita da abinci ta ba su kafin ta juya ta fice daga cikin kicin ɗin. Tana fita suka shiga sauke ajiyar zuciya. Kafin babbar cikinsu ta ce, kun ga mu ɗauka mu fita da shi da wuri kafin mu jawa kanmu wani laifin. Ɗauka suka fara yi suna fitowa da shi cikin falon suna ajiyewa a kan dining. Sai da suka gama haɗa komai sannan masu gidan suka taso daga cikin falon zuwa kan dining ɗin. Sai da suka zuba wa kowa kafin suka bar gurin. Fara cin abincin nasu kenan suka ji ana buɗe gate ɗin gidan. Momi ce ta kalli Daɗi. Kana da baƙo yau a gidan? Kai ya girgiza ya ce, sai dai ko Tijjani ko kuma Abbas ne. Kai ita ma ta girgiza ta ce, gaskiya ba na jin wani daga cikinsu ne, tunda yanzun nan su ma suka fita ba jimawa.
Kuma bana jin za su dawo yanzu. Dadi ne ya ce, to kuma dai wane ne, ai dai nan zai shigo ma ga ko waye. Ci gaba da cin abincinsu suka yi suna jin koma wane ya gama gyara parking ɗin shi ya fito. Murɗe handle ɗin ƙofar da aka yi tare da sallama ne ya ɗauki hankalinsu, suka mai da hankalinsu kan ƙofar. Wanda suka shigo cikin falon ne suka saka mutanen cikin falon miƙewa ba tare da kowannensu ya san ya yi hakan ba, saboda yadda abin ya zo musu a bazata. Sadi ce ta miƙe da gudu ta nufi mutanen da suka shigo tana faɗin oyoyo momina, haɗi da rungume matar. Ita ma rungume ta tai ta ce oyoyo Sadita. Gwaggo da take tsaye a kusa da su ta ce kaga ja'irar yarinya, uwarki kika yi wa sannu da oyoyo ko? Sakinta tai tana dariya. Kai Gwaggo, har yanzu dai baki daina masifar nan ba. Kai ta dungure mata, kin ci gidanku. Uwarki Mardiya ga ta nan ita ce masifaffiyar ba ni ba. Za ta ƙara magana kenan ta ce fita ki bani guri. Kin ga ja'ira, tunda na zo ko zama ba za ki bar ni na yi ba. Kin riƙe ni da ɗan banzan surutunki. Ta ƙarasa maganar tana shiga cikin falon. Dadi ne ya ƙaraso gurin da take ya ce barka da zuwa Gwaggo. An zo lafiya, ya aka baro su baba da ma sauran mutanen gidan? Duk suna lafiya ƙalau? Suna nan ƙalau, sun ce duk a gaishe ku. Ita waccan isasshiyar matar taka ni take jira in gaida ita da bata zo ta gaishe ni ba. Oh, ni ƴa su Ahmad ka haɗu da alaƙaƙai. Momi kuwa tana zaune a kan dining don tun miƙewar da suka yi ta ganin su ta komawarta ta zauna. Haka ma Biba zamanta ta yi bata je ko inda suke ba. Dadi ne ya yi wa Momi magana. Ɗagowa ta yi ta kalle shi kafin ta mai da hankalinta kan abincinta. Mardiya ce ta miƙe za ta nufi gurin da Momi take, amma Gwaggo ta dakatar da ita akan ta rabu da ita. Komawa ta yi ta zauna ba don ranta ya so ba. Sadu kuwa tana latsa wayarta ba abin da ya dame ta. Momi kuwa sai da ta gama cin abincinta kafin ta miƙe a hankali ta nufo inda suke. Tana zuwa ta tsaya a kansu ta ce wa Gwaggo barka da zuwa. Tana faɗin hakan ta juya ta wuce ɗakinta. Mardiya ta ce Gwaggo ki bar ni in koya mata hankali, dan na fuskanci ba ta da shi ko kaɗan. In ba haka fa ke za ta yi wa irin wannan gaisuwar? Dadi ne ya yi mata wani mugun kallo. Ai duk abin da ya faru ke ce kika jawo shi ba wani ba. Don haka kada na ƙara jin bakinki a nan. Kafin ya maida hankalin shi kan Gwaggo ya ce kin ga Gwaggo, tashi mu je in kai ki ɗaki ki huta. Taimaka mata ya yi ta miƙe kafin ya kalli Mardiya ya ce ke kuma ki biyo ni da kayanta. Bai jira amsar ta ba suka fice. Miƙewa ta yi ta ɗauki jakar kayan tasu ta bi bayan su har ɗakin da yake mallakin Gwaggo ne a gidan ya raka su, dan tana da ɗaki a gidan da take sauka idan ta zo. Dan shi baba baya zuwa kwana, sai dai ya zo ya gansu ya koma. Dan shi rabon shi da zuwa ma tun lokacin da aka nemi Humaida aka rasa. To shi bai ma ƙara zuwa ba, sai in Gwaggo za ta zo ya ba da saƙon gaisuwar shi. Mardiya ya kalla ya ce ki taimaka wa Gwaggon ta yi wanka, sai ku fito ku ci abinci. Da to ta amsa mishi, shi kuma ya juya ya bar ɗakin. Momi kuwa tana zuwa ɗakin ta wanka ta shiga. A gurguje ta yo tana fitowa ta nufi gaban madubin ɗakin ta fara shiryawa. Sai da ta gama shiryawar ta sannan ta fara dube-dube a cikin wardrobe ɗin da take ɗakin. A cikin wardrobe ɗin gadon ta ɗago abin da take nema. Wani ɗan abu ne a ciki kamar kwalba. Buɗe murfin ta yi ta ɗauki wani ɗan ƙaramin tsinke da yake ciki. Dangwalo abin ta yi ta shafa shi a cikin idonta. Sannan ta saki wani shu'umin murmushi tana mai da ɗan tsinken cikin kwalbar. Sannan ta rufe ta, ta mai da shi inda ta ɗauko. Dawowa ta yi ta zauna a gefen gado. Shi kuwa Dadi yana fitowa daga cikin ɗakin Gwaggo, ɗakin Momi ya shige cikin fushi don ba zai lamunci wannan abin da take yi wa ‘'yan uwansa ba. Abin ma kenan ya wuce kan ‘'yan uwansa ya koma kan mahaifiyarsa. To wallahi ba za ta saɓu ba, sai ta rinƙa wulaƙanta ‘'yan uwansa ba. Yana zuwa ya murɗe handle ɗin ƙofar ya shiga. A zaune ya same ta a gefen gado. A kausashe ya kira sunanta Balaraba. Juyowa ta yi fuskar nan a haɗe ta ce lafiya kake nema na? Wannan kira kamar wacce kake bi bashi. Ta yi maganar tana ƙure shi da ido. Kasa magana Dadi ya yi sai ma ‘'yan kame-kame da ya fara yi. Dakatar da shi ta yi ta ce ko zuwa kai ka yi min faɗa ne saboda ban girmama uwarka ba? Da sauri ya girgiza kai kamar wani ƙadangare. Magana ta shiga yi mai cikin tsawa kamar wani ɗanta. Take cewa da bakinka ne kake so in yi magana ko bakin naka yana ciwo ne ban sani ba? A'a ya ce mata. To ina jin ka, me ka zo ka yi min? Ba komai, dama dai zan ce ki zo ki ba wa Gwaggo abinci. Oh, ni ma zan zo in ba ta abincin ko? To kar ta ci, kuma ma dan ka ji babu abincin su a gidan nan dai yau.
Sai dai ko gobe, don yau ba a sa abinci da su ba, amma na ga ai akwai ragowar abinci a cikin kula. Cikin masifa ta ce, to ba a sa abinci da su ba na ce maka ko? Sai zuwa gobe za su ci abincin gidan nan, ka ji ko? Da sauri ya ce, na ji, bari na je na siyo musu a waje. Banza ta yi da shi, bata ba shi amsa ba. Kasa tafiya yayi, ya tsaya kamar mai jiran umarni. Ko da yake ai umarnin yake jira, dan bai fita daga cikin ɗakin ba sai da ta ce masa, ka wuce ka bani guri, sannan ya fita daga cikin ɗakin. Harabar gidan ya fito inda motarsa take ya nufa. Shiga yayi ya tayar da ita ya fita daga cikin gidan. A can wani gidan sai da abinci ya yi fakin, ya fito ya shiga. Ma'aikatan gurin suka zo suna tambayar shi abin da za a kawo mishi. Take away guda biyu ya ba su umarnin su kawo masa. Ba jimawa kuwa sai ga su da abin da ya buƙata ɗin. Amsa ya yana miƙa musu ATM ɗin shi don su ciri kuɗinsu. Motarsa ya shiga yana komawa gidan. Yana zuwa ya shiga cikin falon da sallama. Babu kowa a falon, hakan ya sa ya nufi ɗakin da su Gwaggo suke ciki. Shiga ya yi da sallama a bakin shi. Gwaggo ce ta amsa masa. Zama ya yi ya ajiye ledar hannunsa ya ce, Gwaggo, ga abinci nan ki samu ki ci. Kallon shi tai ta ce, yanzu Amadu, abincin gidan naka ma ba ni da darajar cin sa, sai dai ka siyo min a waje. Yanzu Amadu, rayuwa za ta yiwu a haka kuwa? Kai ya girgiza. Ta ce, to Allah ya yaye maka duk damuwar da kake ciki, wanda mu ne muka yi sanadiyar shigar ka ciki bisa son zuciyar ‘yar uwarka. Mu kuwa da ke ido ya rufe a wancan lokacin ba mu tsaya mun yi bincike ba, muka zartar da hukunci. Allah ya bayyana wannan yarinyar ko da za mu samu damar neman yafiyarta akan abin da muka aikata mata, don kuwa mun cutar da ita. Don Allah Gwaggo ki daina faɗin haka, ni ba ku yi min komai ba, don haka ki daina faɗin wannan maganar. Dama hakan na rubuce a cikin littafin ƙaddarata cewa sai na auri Balaraba, don haka ba ku ne kuka tilasta min aurenta ba, kawai dai kun zama sila ne. Kai kawai Gwaggo ta girgiza da cewa, Amadu, Allah ya yi maka albarka, yadda kake min biyayya Ubangiji Allah ya baka masu yi maka. Da amin Daɗi ya amsa tare da cewa, Gwaggo, ki samu ki ci abincin sannan ki kwanta ki huta. To, ta ce masa tana buɗe ɗaya daga cikin ledojin da ya shigo da su kafin ta kalli Mardiya ta ce, ki zo ki ɗauki abincinki. Sakowa ta yi daga kan gado haɗi da ɗaukar leda ɗaya ta shiga buɗewa. Abinci suka shiga ci, suna ci suna hira da Gwaggo. Sallama Daɗi ya yi musu ya fita. Fita ya yi daga gidan gabaki ɗaya, bai tsaya ko ina ba sai kasuwa. Duk da yamma ta yi amma sai ya zaɓi ya wuce kasuwar kawai. Shagon shi ya wuce da yake cikin kasuwar Kwari, don kuwa yana ɗaya daga cikin manyan masu kuɗi a Kwari. Don aƙalla yana da shaguna kusan guda bakwai a nan kasuwar, banda sauran kasuwannin waɗanda su ma yana da wasu shagunan a can ɗin. A ƙofar shagon nashi ya tarar da aminin shi. Hannu ya bashi suka yi musabaha kafin Alhaji Usman ya ce, kaga kuwa yanzu nake shirin wucewa don na zo tun ɗazu. Suka ce da ni ka je gida ka dawo, shi ya sa ma na yi zaman jiran ka. Kuma da na ga baka dawo ba sai na yi tsammanin ko ka je wani guri ne ba za ka samu damar dawowa kasuwar ba yau. Shi ya sa ma ka ga na fito zan wuce gida, zuwa gobe sai na je ko gidan ne na same ka, sai kuma ga ka. Ɗan murmushi ya ce, wallahi na koma ne fa, na ɗan watsa ruwa na ci abinci kafin na dawo nan ɗin. To shine fa kafin na baro gidan sai ga su Gwaggo sun zo. Shine ya tsayar da ni don da ba ma zan dawo ba. Sai kuma na ga in na zauna a gidan ba abin da zan yi, shine kawai na fito na dawo ɗin. Shi ma Alhaji Usman ɗin murmushi ya ce, tab, ni wallahi ban san ma da wani ido zan kalli Gwaggo ba. Kuma duk kai ka ja min wannan abin. Tun wancan watan na ce ma zan je na gaida ita, amma ka ce min na bari sai zuwa ƙarshen watan nan sai mu je tare. To gashi har yanzu ya wuce ba mu je ba, gashi ita ta zo. Ni ai na san ma Gwaggo ko gaisuwa ta ba za ta amsa ba. Dariya Daɗi ya yi ce, haba dai, ka san ai ba a jin kanku da Gwaggo. Kai Alhaji Usman ya girgiza. Kai dai bari kawai, ai yau ɗin nan ba iya kanmu kawai za a ji ba, ina tabbatar maka da yau har bakinmu sai kun ji. Dariya Daɗi ya sake yi ya ce, kai mutumina, ya da sarewa haka ne? Dariya Alhaji Usman ɗin ya ce, kai dai bari, abin da na san zai iya faruwa tsakaninmu da Gwaggo ne. Na san ba mai daɗi ba ne, don ka fa san halin Gwaggo, duk yanda kuke idan ka sake ta haɗo ku da ita ka shiga tara ma ba ma uku ba wallahi. To ni dai ai ɗan kallo ne don ba ma zan sa baki ba, na san ni zan ji kunya. ‘Yar hararar wasa Alhaji Usman ɗin ya yi masa ya ce, to ka ma sa ka gani. Kiran sallar magariba da aka yi ne ya sanya su tashi daga kan kujerar da suke zaune a gefen shagon. Masallaci suka nufa suka yi alwala.
Sai da aka idar da sallar magariba kafin suka fito daga cikin masallacin. Mota kowannensu ya nufa, sai da suka tsaya suka sake musabaha kafin kowa ya shiga mota. Alhaji Usman ya ce, "Ka gai min da Gwaggo sosai da sosai, ka ce mata ina nan zuwa gobe ta tanadar min kayan daɗi." Dariya Daddy ya yi, "Wa ni? Rufa min asiri. Na je daga kai saƙo a fara ta kaina, to ba zan iya ba." Ya ƙarasa maganar yana shigewa motarsa. Shi ma daga nan ɗin Alhaji Usman ɗin ya ce, "To ai zan gaya mata na ce ka gaida min da ita, ka ce ba za ka gaishe ta ba. Kaga sai na ɗora maka laifin gaba ɗaya, ni kuma na fidda kaina." Girgiza kansa kawai ya yi sannan ya ja motar shi ya fice daga harabar masallacin. Shi ma Alhaji Usman ɗin shiga tashi motar yana ficewa daga harabar masallacin. Daddy kuwa ko da ya bar harabar masallacin wajen sai da abinci ya nufa. Yanzu ma take away guda biyu ya amsa kafin ya ɗauki hanyar da za ta sada shi da gidansa. A mintuna da ba su wuce 20 ba suka kawo shi gida. Hon ya yi, mai gadi ne ya taso ya buɗe masa. Ya masa sannu da zuwa. Hannu kawai ya ɗaga masa sannan ya ƙarasa shigewa gidan. Sai da ya gama gyara parking ɗin sannan ya fito. Bayan motar ya buɗe ya ɗauko ledojin abincin sannan ya nufi cikin falon. Handle ɗin ƙofar ya murɗa tare da sallama a bakinsa. Babu wanda ya amsa masa, kamar babu mutane a falon. Ƙarasawa ya cikin falon kafin ya ɗauki remote ɗin TV ya kashe. Biba ce da take ta tiƙar rawa a tsakiyar falon. Ta ƙure volume ɗin TV. Tsayar da TV ne ya dakatar da ita. A fusace ta ce, "Uban wane ya tsayar min da abu?" Kafin Daddy ya bata amsa sai jin Gwaggo suka yi ta ce, "Ubanki ne ya tsayar, shegiya, fitinanniyar banza, figai-figai da ke kamar tantabarar mayu." Turo baki tai ta ce, "Ni dai ba ni ce tantabarar mayu ba." Ta faɗi ƙasa-ƙasa tana murguɗa baki. Daddy ya daka mata tsawa ya ce, "Biba, ashe baki da hankali, mahaifiyar taɓa kike faɗa ba haka?" Kuka ta sanya ta nufi ɗakin Momi da gudu. Ai kuwa sai ga Momi ta fito tana kumfar baki. "Uban waye a cikinsu ya yi miki tsawa?" Kafin Daddy ya ce komai Gwaggo ta ce, "Ni ce nan ko da yadda za a yi da ni." Kan Gwaggo ta juyo ta ce, "O, ke ce kika yi mata tsawa kenan? To ina jin ke kika haifar min ita. Koko da ina naƙudar ta kin zo kin amsar min? Yanda kika yi naƙudar naki yaron haka na yi nawa, ba bambanci. Ato, kau." Kai ka ji an kwashe fuskar mamin da marin da sai da ta ga gilmawar wuta a idonta. Kowa na falon kamewa suka yi don ganin wannan abin mamakin. Don kuwa Daddy ne ya zage iya ƙarfin da Allah ya bashi ya shaƙa wa Momi wannan marin. Ɗagowa ta yi, "Ahmad ni ka mara?" Duk shakkarta da yake ji amma ya amsa mata da, "E, an mare ki ɗin, ki yi duk abin da za ki yi." Hannu ta ɗaga za ta mare shi shi ma, amma ta ji an riƙe hannunta. Juyowa ta yi don ganin wanda ya yi mata wannan ɗanyen aikin. Da fuskar Mardiya ta ci karo, hannunta riƙe da nata hannun. Ƙoƙarin fuskewa ta fara yi amma hakan ya gagara. Don kuwa riƙon da ta yi wa hannun Balaraban ba na wasa ba ne. Kafin Mardiya ta kalli Balaraba ta ce, "Kar ki kuskura ki fara wannan gangancin a gabana. In ba ki san darajar shi ba a matsayin shi na mijinki, to ni na san darajar shi a matsayin shi na yayana. Don haka ki kama kanki. Mardiya ce dai da kika sani ba wata ba. Don kar ki yi tsammanin wai tunda an girma zan zubar da makamai na. Bari ki ji, kamar yadda na rasa yayanki a baya, to ki sani a yanzu ke ma sai kin rabu da yayana, kuma muna nan da ke, Allah zai bayyana mana Humaida. Kina ganin ke da yayana sai dai kallo nesa nesa. Yanzu ma ba don tsautsayi da ƙaddara da son zuciya irin tawa ba, me zai da ke?" A fusace ta fuske hannunta daga riƙon da Mardiya ta yi mata kafin ta kalle ta cikin fushi da ɓacin rai da maganganun da Mardiya suka haifar mata. Kallonta ta yi ido cikin ido ta ce, "Wallahi Mardiya, ki sani in dai ina raye kuma ina numfashi a gidan Ahmad, to Humaida bata isa ta dawo cikin gidan nan ba. Don kuwa Humaida ta yi tafiyar da ba za ta taɓa dawowa ba, daga ita har abin da yake cikinta. Batun barin gidan Ahmad kuma wannan sai dai a fitar da gawata, don kuwa aurena da Ahmad babu rabuwa, mutuwa ce kaɗai za ta raba mu da shi, amma ba ke ba, banza a banza, don baki isa ki yi wani abu a kaina ni da Ahmad ɗin ba. Kuma ki daina taƙama akan cewa ɗan uwanki, shi ma lokaci kaɗan na baku akan wannan dangantakar zan katse ta, don bana buƙatar ganin ku kuna ci gaba da amsa matsayin dangin mijina." Kukan da Gwaggo ta fashe da shi yasa suka mai da hankalin su kanta. Tana kuka ta ce, "Ke dai wannan yarinya akwai iblishiya, yanzu kike faɗin wannan maganar babu ko alamar nadama a tare da ke, anya kina so ki rabu da duniya lafiya kuwa?
Kina batun za ki raba uwa da ɗanta, ki raba ‘'yan uwa da ɗan uwansu, anya wannan hanyar mai ɓullewa ce da kika ɗaukar wa kanki? Ko da yake ai an ce hali zanen dutse, barewa ba za ta yi gudu ɗanta ya rarrafe ba. Tabbas kin tabbata jinin mai ƙosai, don kuwa wace irin ɓarna ce mai ƙosai ba ta yi a duniyar nan ba? Ai sai dai kawai mu ce Allah ya yafe mata, amma na yi da na sanin haɗa iri da mai ƙosai, don kuwa na yi babban kuskure a rayuwata na haɗa jiɓi da ku. Amma ko yanzu na gode wa Allah da Allah ya sa ban haɗa jini da ku ba. Allah kaɗai ya san abin da ya gani, shi ya sa ya yo jaki ba ƙaho. Amma tabbas da a ce kin haihu a cikin gidan nan, da abin da za ki sai ya fi haka. Kuma yanzu ba sai an jima ba, in dai ni na haifi Ahmad to sai ya sake ki. Kallonta ta mayar kan Ahmad ta ce, a matsayina na mahaifiyarka wadda na ɗauki cikinka na tsawon watanni 9 da kwana 9, ina mai baka umarni da ka saki Balaraba yanzu yanzu ba sai an jima ba. Nan da nan jikin Ahmad ya fara rawa kamar wanda aka jona masa lantarki. Kallon Gwaggo yake yi kamar wanda ya ga wata sabuwar halitta. Magana yake son yi amma abin ya gagara don tsabagen yadda jikinsa yake rawa. Haƙoran shi har haɗewa suke irin na wanda yake jin sanyi. Gwaggo ta ce, Ahmad, me kake son ka ce? Kana nufin ba za ka bi umarnin nawa ba? Kafin Dadi ya yi magana suka ji an bushe da wata irin dariya. Gaba ɗaya kallon su ya koma a kan Mami da take wannan dariyar. Sai da ta yi mai isar ta sannan ta tsagaita ta kalli Gwaggo ido cikin ido ta ce, haba tsohuwa, ta ya za ki nemi irin wannan abin a gurin shi? Ya sake ni fa kika ce? To ai ina mai tabbatar miki saki na daidai yake da rasa rayuwar shi gaba ɗaya. Don kuwa ina mai tabbatar miki daga ranar da ya sake ni to ya rabu da rayuwarsa. Don kuwa kamar yadda na faɗa ne, ni da Ahmad matuƙa raba takalmin kaza. Don kuwa Ahmad ba zai taɓa iya rayuwa babu ni ba. Ta ƙarasa maganar tana ƙara sakin wata dariya kafin ta rufe bakinta ta ji an kai wa bakin nata wani naushi da har sai da haƙora biyu suka fita. Mardiya ce ta kai mata wannan naushin, tana huci take nuna ta, take cewa, Balaraba, kin sani kin san halina, to ina mai tabbatar miki da cewa sai kin bar gidan nan a wulaƙance cikin ƙasƙanci. Ina so kuma ki rubuta wannan maganar tawa a cikin ƙwaƙwalwarki, dan in Allah ya yarda sai kin ga haka a nan kusa ba da jimawa ba. Dama ai ba zan taɓa bari yayi ya sake ki ba, dan ina so ki ga dawowar Anty Humaida gidan nan kafin ke kuma ki bar shi, dan sai kin duƙa a gaban Anty Humaida kin faɗi duk abin da kika yi mata. Da bakinki za ki faɗi komai da komai. Na san za ki tuna wannan maganar tawa a ranar da hakan ta faru. Tabbas za ki tuna, na tabbatar miki da haka. To masu sauraron mu, duba da yanayin lokaci bara mu tsayar ta a nan, sai ku dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa mu huta lafiya.